Sai ce wa naqsin min al-amwal wal anfus was thamarat. Za ku samu tawaya a cikin kaza, daga ciki har da ma rayuwa. Kaga mutum na tafiya shikenan, to ya riga ya kore iya malejin abin da aka shata mai. Ba kai kai shi ba, ba ni ne shi ba. To naka babban abu shine musallama ma Allah. Lokacin da Ibrahim al-Mu'azzam dan manzon Allah ya rasu, mai annabi ya ce? An annabi yana hawaye, suka ce ya manzon Allah kana ya ce aiwa, ai hawayen nan rahama da tausayi ne. Sai ce amma wa inna li firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Ibrahim, rabuwa da kai ƙwarai muna bakin ciki, amma ba abin da za mu faɗa sai abin da Allah zai yi da. To abin da muke faɗa kenan game da rasuwan Aminu, Allah ya ji ƙanshi. Ɗa da ya bari jika a gare mu Abubakar, Allah ya wato ya mai tarbiyya ginanniya, ya ɗaga shi ɗagawa wadda take miƙaƙƙiya har ya zamanto dalilin cikamakin lada ga mahaifinsa. Domin idan uba ya bar 'ya'ya suna mai addu'a ta gari, to cikon lada ne gare shi. To nan uban ne ya riga ya tafi ya bar ɗan, kuma yaro mai shan nono. Allah mai albarka, ya ba uwan lafiya, ya ƙara mana haƙuri na wannan rashi. Haka dukkanin mamatan muna ma juna ta'aziyya gaba ɗaya. Allah ya ji kanmu, shi mahaifin Allah ya ƙara mai lafiya da uwa da sauransu. Domin da suka yi, Allah ya ba su lada. Haka dangi da kuka zo kuka taya mu wannan jaje, duk Allah ya ba ku lada, ya kuma mai da kowa gida lafiya. Jazakumullahu khairan. Na'am.
Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, Allah ya ƙara lafiya. Ina tambaya game da macen da ta fanshi kanta ta hanyar hulɗi raba aure. To malam, akwai aure da wannan mijin nan gaba?
To kafin na ci gaba, haka su ma majalisar mu ta agaji a Azudu Sahaba su ma abun a musu jinjina ne waɗannan zaratan matasa. Ta'aziyar ku karɓaɓɓiya ce, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma agajin nan har da ma mata 'yan agaji. Duk Allah ya muku albarka, ya sa mun dace. Amma dangane da hul'i, hul'i a gun wasu malamai suna kiran shi fashu. Sun ce menene fasahi? Kawai auren ya tashi ma daga aiki, a fara a fresh. To me dalilin hul'i? Eh, hadisin Thabitu bin Shammas al-Ansari. Thabitu ibn Qais ibn Shammas al-Ansari, matar shi tace ya Rasulullah, ni ba na son na yi rashin kirki a musulunci, amma mijina Thabit ba na son shi. Ok, tunda ba kya son shi, sai ki fanshi kanki daga gare shi, ki biya abin da ya kashe na ɗawainiyar aurenki. An ce gona ya bata. Shikenan fahtala'at nafsaha min Thabit bin Qais al-Ansari. Sai zamanto auren ya tashi kenan, ya riga abin. To amma ya halatta ma mace ta nemi miji yayi mata sakin zobe ko shine zobe, sakin zobe ko zobe cirewa. Haramun ne mace ta nemi miji ya sake ta in ba da laifin da ya yi ba. Ah, tun yana da laifi ba. Misali baya sallah. Misali yana shan giya, billah, yana kawo matan banza, to kaga yayi laifin da dole a rabu da shi. Amma bayan an mai wa'azi, wani ka daina, ce an ki, shikenan sai a ce kai ma an ki auren. Dan baya halatta zama da fasiki. To bisa wannan dalili mace za ta iya neman hul'i in miji ya kasance ko ya kasa ciyarwa. Wasu ma sun ce hatta in ya kasa misali biyan buƙatar jima'i na tsakanin mata da dalilin halitta ce daga Ubangiji. Dan kar ta cutu ta ƙwaro, musamman in yarinya ce. Ta ce to gaskiya saboda wannan uzuri gashi gashi gashi, saboda haka sai ta yi hul'i ta fanshi kanta. Saboda haka kaji matsayin hul'i kenan. Idan aka yi shine tambayar me? A sake yin aure a ƙwarai da gaske. In dai har an riga an yi hul'i, an rabu a yanzu, an yi fasahi, auren ne ya lalace a yanzu ai saboda wani dalili. Me dalilin hana auren nan gaba? Dama tana cikin mata guda 18 da suka halatta da su. Mata ɗai-ɗai-ɗai guda 18 ne haramun ka aure su. Guda 15 a Ƙur'ani a Suratul Nisa, guda uku kuma a Sunna. To tana cikinsu ne? In tana cikinsu, ya aka yi auren tun farko? Wani abu ne da ya taso, idan kuma ya riga ya gushe, to wani abin na matsala ai ba zai kawo da asalin halaccin ba. Don haka amsa eh, In aka tafi aka dawo, za su iya aure da sharadi in za su bi abin da Allah ta'ala ce. Ka lura mana, wanda ya saki mace saki uku, Allah mai ce? Fala tadman hatta tankiha zawjan ghayra. An gane ko? Idan ta riga ta yi aure bayan saki uku, shikenan, sai wani miji ya aure, sai su sake dawowa idan suka tsara ma kansu bin Allah a cikin tafiyar. Allahu a'lam wa bihi tawfiq. Na'am? Ai wannan faskhi ne, in faskhi ne ai bai ce na sake ki ɗaya, na sake ki har biyu, har guda uku ba. Shi ana kiran shi fasxu. Menene fasxu? Kawai kusan ma kamar ba taɓa yin auren ba ne. Shi ne ma'anar fasxu ai. Invalidation kenan. Amma ya sake ta saki ɗaya, za ta iya dawowa. Mun san da haka? Za ta dawo. Kuma ba sai an yi sabon aure ba. Amma da sharaɗi in ba ta ƙara jini ba. Igiya uku ce, at-talaqu marratan fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Saboda ka igiya ɗaya ta katse, saura biyu, aka sake saura biyu, in ka kuskura ka sake ɗaya, to fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. An gane ko? Sai ce wani aure. Shi ko wannan ai ba wannan ba ne. Ta kwaci kanta ne, auren ya lalace, kamar an koma a fresh ne. Saboda haka ba shi da hukuncin wancan cikin abin da na sani, wallahu a'lam wa bihi tawfiq.
Allah ya saka da alkhairi.
Wa iyyakum, wa iyyakum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ni ne nake zaune da ɗan uwana, ina masa yaro a kasuwa. To kasuwanci dai muke yi, ba biya na yake yi ba. Amma idan buƙata ta ta tashi, a ciki nake ɗibar dukiyar na yi. Wannan dukiya da na ɗiba halal ne ko haram?
Komai za a yi, a yi da yarjejeniya don Allah. Idan mutum ya ce ga shago ma keke cike da kaya, ka yi kasuwanci ciki, sai dai ba ka da ko kobo da za a biya ka. Misali, sai dai duk abin da aka samu ka ɗiba ka ci ka sha. Inda wannan fahimtar, shikenan, inda na fahimci tambayar. Saboda almuslimuna ala shurutihim. Musulmi za su yi aiki da sharaɗin da suka amince da shi. To zo ka yi aiki ga shago na electronics, na shaddodi, na atamfa, na kaza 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 kaza. To yalla bai, menene ladan aiki na? A ni ba zan biya ka komai ba. A ciki ka ɗebi abin da kake so, amma ka ji tsoron Allah. Kaga ya mai da bai bai. To shikenan, idan yayi ciniki tun safe yana shagon, bai ci bai sha ba. Kuma aka yi ciniki. To tun an ce ka ci ka sha, ka ji tsoron Allah, me abin fahimta ana? Dole ya ɗibi abin da zai ci, abincin rana ya ci gwargwadon buƙatar shi. Gwargwadon buƙata zai ci girki wanda yake mai kyau, wanda ba laifi ba ne, amma kada ya zari. Kada ya zari, kada ya wuce iyaka, kada ya rashin hankali. Maganar cin nama dole ne? Ba dole ba ne. Na yadda tuwon girma miyan shi nama. Tun ba nama ba ci tuwo ba? To, saboda haka in ya ce da shi ka ci iya bukatarka, to kaga ya ba shi lasisi. Nama buƙatar shi ne, har ma da man shanu, tun ai buƙatar misali. So ba za ka ci laifi ba. Amma kada kuma saboda ganin arha ya ci da nama mai tsire kawo mai balan kuma ya zama ya wuce iyaka. Ka ci daidai buƙata. Amma ka gane ne mafi alkhairi to Allah ai abin daki daki. Ni zan ke biyan ka kaza a sati ko a wata. Kuma ga iya abin nan ya fi daɗi ai. Saboda ka kar ka taɓa wannan dukiyar, ka taɓa cikin salary ɗinka da albashin da ake baka. Ya fi kwantar da hankali. Idan ko babu wannan, to a tafi bisa sharaɗin da aka yi, amma a ji tsoron.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da ƙara basira. Ya ce, Malam, dan Allah a yi mana bayanin taimama a fili.
Taimama asalinta fatayammamu sa'idan tayyiba. In aka rasa ruwa a yi taimama da fuskar ƙasa mai tsarki. Ka daki hannunka a ƙasa. Kuma asalin taimama hadithin sahabin nan ne.
Kuna iya tuna shi wanda annabi ya aike shi, Ammar ibn Yasir. Da ya aike shi sai janaba ta same shi. Sai to ya zan yi ne? Kawai sai faɗi a ƙasa yana ta birgima. Annabi ce ba haka ake. Taimama shine ka buga hannunka a ƙasa, in ka buga shikenan sai ka shafi ainihin hannunka. An gane ko? Da kuma ina? Da kuma fuskarka. Farko suka ce ka fara da hannu, ka shafi fuska, shikenan ka tashi kai sallar. Any difficult? Ai wani mai wahala ba. Masu cewa dole sai ka kakkaɓa hannunka suka ce saboda kada ƙila wani abu kamar ƙaya tara ce da hannunka saboda gudun jin ciwo. Eh, wannan muhimmi ne. Kuma suna ganin dole sai ka cire zobe ko ka cire agogo. Wannan babu dalili mai ƙarfi a kan haka. Tunda ai ba ruwa ba ne. Kuma taimama, kaga taimama za ta iya maka aiki, za ka iya sallar farilla biyu da taimama ɗaya. Cewa da ake wala tusalla salatani faridatani bi tayammumin wahidin, wannan magana wata. Wai ba a yin sallar farilla biyu da taimama ɗaya saboda ne abin da Allah za ta yi taimama zai maka, za ta yi maka. Kuma abin da ke bata Allah shi ke bata taimama. Kun ga yadda nuna muku ko? Taimama kenan. Bugun ƙasa na biyu wannan ijtihadin malamai ne suka ce a sake bugu na biyu. Amma bugun kenan ɗaya ka tashi kai sallanka, kuma komai ya tabbata. Wallahu a'lamu bihi tawfiq. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana.
Wa iyyakum, wa iyyakum.
Ya ce malam, menene hukuncin easy buy?
Easy buy ban san shi ba, sai kai bayani ya yake.
Ya gashi nan ya faɗa, ya ce wani tsari ne da za a ba wa mutum waya, zai biya zuwa wani lokaci. Amma za a ƙara mai wani abu akan asalin kuɗin waya.
Mu ɗauka wayan nan asalin kuɗin wayan misali mu ɗauka 100,000 ne. Shi ne CP, cost price. To shi kenan sai ka ce in yanzu kake so ka biya 100,000. Amma in sai wata ne mai zuwa ka biya 120. Mu ɗauka haka shi ne easy buy. To malamai sun kasu biyu akan wannan, suka ce ana kiran shi albai'atu fil bai'atai. Ciniki biyu cikin ɗaya, wasu suka ce bai halatta ba. Saboda zai buɗe ƙofa irin ta riba, don ta kama da riba. Kaya ɗaya ne amma da farashi biyu. Wasu suka ce a'a, in dai ya yarda in yanzu nan ne ga abin da nake so. In ko sai an yi jinkiri shi kenan. Suna ganin ba riba ba ne, riba shi ne ka ce to garance ka je ka sai waya. ₦100,000 na baka rance, je ka siyo waya. Amma in ka tashi biya, ka biya ne 110,000. Saboda jinkiri da aka samu. Yana ganin a dalilin jinkirin nan, ai da zai shiga kasuwa da kuɗin da ya samu abubuwa da yawa. Kun gane bambancin? Wannan shine albai'atu fil bai'atayn dake da harshe biyu, halacci ko rashin halacci. Amma magana mafi kyau ba za ka ci haramun ba ne dan an ce in wannan ne ka saya, in lokaci kaza ne, a to ai kasuwa ce ai, market forces ne. Wannan ba za ka ce riba ba ne kai tsaye, amma inda za ka bar shi ya fi, amma ba za ka ce haramun ne ko riba ba ne. Iya abin da muka bincika na fatawan malamai, wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ɗalibin ku ya rubuto takarda ya ce a sanar da malam bayi da lafiya, ya masa addu'a.
Allahu akbar. Ina roƙon Allah bi rahmatihi wa karamihi wa fadlihi wa manni an yashfiyaka wa yu'afiyaka shifa'an la yughadiru saqama ya rabbal alamin. Allah albarkacin sunayen kyawawa, muna roƙonka ya Allah, wannan ɗalibi namu cikin ƴan uwa Allah ka ba shi lafiya. Haka kuma dukkanin marasa lafiya Allah ka tada kafaɗunsu. In ka jarrabe mu da rashin lafiya Allah ka ba mu haƙurin da kake ba bayan ka masu haƙuri. Allah ta da kafaɗin ka, Allah sa ya zama kuma kafara ne da kankarar zunubi gare ka. Khalas. To bismillah, za mu tashi aya ta nawa? To bismillah arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Zalikum, haka ɗin, fadhuqu, ku ɗanɗane wannan azabar taku ya ku kafirai. Wa anna lil kafirina azaban nar, lallai kafirai suna da azaba ta wuta. Daga nan sai hukunci a fagen yaƙi. In aka je daga ta yaƙi, to akwai dokoki da ya kamata musulmi ya kiyaye. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza laqitumul ladina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar. Idan kuka haɗu da kafirai zahfan, gaba da gaba, shine zahfan, gasu ga ku, face to face, shine zahfan. To ba magana ja da baya sam. Fala tuwalluhumul adbar, kada ku ce za ku ruga da gudu. A'a, gudu a fagen fama laifi ne. Ko a dokoki na bature a zamanin kwamanda in ya juya har da shi ake yi. Ƙwarai. Ko a tsari a sani na, in aka ce kai ne kwamanda ga abokan sannan ka gudu, bayan ka gudu za ka rusa jajircewa na sojoji kenan, sai ga sun ɗauke mutum. To shari'a ba cewa ta yi a kashe mutum. Allah ce fala tuwalluhumul adbar, kar ku juya musu baya ku gudu. Dan me za ku gudu? Araftum? Sai Allah ta'ala ya ce mai wa man yuwallihim yawma idhin duburahu, duk wanda yuwallihim duburahu, ya juya ma abokanan gaba baya, shine dubaro, ya gudu. To sai Allah ta'ala ya ce illa mutaharrifan liqital, sai dai idan abin da ake kira yau tactical withdrawal, shine mutaharrif. Eh, wato wai ja da baya ga ɗan rago, to sai dai irin wannan shine mutaharrifan kenan. Sai dai in wata gwaninta ce, ka san ana makafir haka, sai ja da baya ruga da gudu sai su yo, sai kamar yadda aka yi musu lokacin yaƙin Ainu Jalut. Mun san Ainu Jalut? Ku karanta tarihi. Zamanin Saifuddin Qutus da kuma Rima Berbers, shekara ta 1260, lokacin da aka gama da ainihin Holako da Genghis Khan saboda tsiyar da suka yi misali. Kuma a watan Ramadan aka yi, sai ce abin da za ku yi kawai, ku nuna duk kun faɗi. Sai musulmi suka ruga da gudu sai suka shigo, sai suka kewaye su. To irin wannan ne aka yi da aja da ba illa mutaharrifan liqital, sai dai wata dabara ta hikima ta yi ma abokin gaba shigo shigo ba zurfi. Araftum? Shine tactical withdrawal. In ba wannan ba, aw mutahayyizan ila fi'atin, ko kuma ka tashi a mazaya zuwa ga wata jama'a. Ana yaƙi sai zamanto waccan jama'a tana buƙatar a bata taimako, sai ka bar nan ka tafi don ƙarfafe su. In ba haka ba, to wanda ya juya da baya a fagen yaƙi, to faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Ya koma daga fagen yaƙi da fishi a kan shi daga Ubangiji. La ilaha illallah. Wa ma hu jahannam, kuma jahannama ce makomar duk mai juyawa da gudu a fagen. Shi muke kira shafawa a taku loton matsatsa. Shafawa a taku loton matsatsa. Ma'ana zurawa da gudu lokacin da an yi gaba da gaba. To ka tafi ka bar rundunoninka, to haramun ne. Wanda ya wannan ya koma da fushi daga Ubangiji, makoman shi jahannama ne fa, wa bisal masir. Tir da makoma, in ji. To kila ka ce, ah, sai wannan aya tana aiki yanzu ana wannan yaƙin. Ai akwai yaƙi sabon fitowa yanzu. Misali, mutum ya buɗe shafi a Facebook yana taɓa nan. Misali, waɗannan ɓatattun da muke kira shaitaniyun, su kansu qur'aniyun. Kaga fagen yaƙi ne, ba a ɗaga musu kafa. Da ilimi za ku zazzago ilimi, ba su isa su tunkara ba. Ba za su iya ba. To ba a ɗaga musu kafa. A ci gaba da bayanin ɓannan su, maɓannata ne har mai hankali ya gane. Ba a ja da baya aure. Kwata-kwata ba a ɗaga kafa tunda maɓannata ne. Ina fata an fahimce ni ko? To shine yaƙin a zamanin yau. Kana yaƙi da ilimi, da alƙalami, da harshe, da hikima, da basira. Dangane da matsalar wato zurawa da gudu a fagen yaƙi, bari in karanto muku hadisin da cikin Sahih Muslim. Rawal Bukhari wa Muslimun fi sahihaini عن النبي صلى الله عليه وسلم. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi cikin littattafansu guda biyu ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi na cewa ijtanibu sab'al mubiqati, ku kiyayi laifukan nan guda bakwai masu tura mutum jahannama kai tsaye. Ya kamata mu ji su. Ijtanibu as-sab'al mubiqat, laifuka guda bakwai masu kai mutum wuta su halakar da shi. Waɗanne ne? Sabai suka ce, a waɗanne ne ya Rasulullah? Su suka ce, wa ma hunna? Sabai kenan. Da sun ji, ya kamata mu san su don mu kiyaye. Sai ce da su, ashirku billah, kuma ku yi lissafi. Shirka. Na biyu, as-sihr, sihiri. Sihiri na kai mutum wuta kai tsaye. Na uku, wa qatl nafs, da kisa rai da Allah bai ce kar a kashe ka kashe rai. Haka kawai kai dalilin kashe wani, me ci maka, me sha maka. Shi mamaci in lokaci yayi ai zai tafi, amma tun da ka zama dalilin mutuwa ka shiga cikin matsala. An gane ko? Na nawa kenan? Na uku. Na huɗu, wa aklur riba, cin riba. To, ya kawo kuma ana cin riba, har ma ana gyara ta, a yi mata suna sabo, a kira ta interest. Laraba suna kiranta fa'ida. Wallahi riba haɗari ce, musiba ce. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Zalika bi annahum. Can cikin Bakara 175. Masu cin ribaran kiyama za su taso daga kabari kamar masu farfadiya ne, sai ce, oh, wannan maciya riba ne. Kuma a wata ruwaya, Annabi sallallahu alaihi wasallama an zaga da shi, sai ga shi a wani teku irin na ruwan ɗiwa, ruwan surkame. Kun san surkame? Ruwan jini da ya kwaɓu da ruwan maruru ruɓaɓɓe da shi aka yi. Ruwa ne wanda yake poisonous. Ga wasu mutane suna kurɓan ruwan. In za su fito sai mala'iku su dake su. Annabi ce, su waye? Sai aka ce maciya riba cikin jama'a. Eh wallahi gashi an gyara mana yau. Ka je banki su baka riba ka ci. Ka sayi recharge card na MTN sannan su cire kuɗi. Riba ce. Ba saya nake son ce ba, su baka rance. You can borrow. Shi borrowing baya halatta ka ƙara kokobo. Duk riba ce. Ko mutum ya tafi banki ya ce, to na zo da sababbin kuɗi min sababbi 'yan 500,000, sababbi ne kar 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 kar. Tunda za ka je ƙauye ka burge ka yi boƙasa dai da ƙoboro-boro. To yanzu zan baka 500,000, ka kawo min 600,000 tsofaffi. Ko 550. Kun san dalilin shi? Ai nawa sabo ne, naka tsoho ne. To na ɗauka da tsohon kuɗi da sabon kuɗi duk ba aiki ɗaya suke yi ba? To wannan ƙarin ainihin riba ne. Da sauransu misali. Ko ba na rance na ci ban ƙara maka. Ko riba irin ta muzabana. Ka sayo ainihin kuka, gari kuka. Kun san kuka ko? Kuka ainihin ba ana miyan kuka ba? Kun taɓa shan miyan kuka, ɗanyen kuka? Ana yi ɗanyen ganye. Ana yi. Amma yawanci an fi busasshiya, muna da kuka irin Haɗeja misali. To kaddara sai ya zo maka da kuka gari a cikin abin nan, sai ka ce to wannan buhun kuka busasshiya a yi cinikinta da ɗanyen kuka. Riba za ta shigo.
Saboda ɗanyen in ta yankwashe adadin sai ya ƙasa, sai riba ta zo. To shine muzabana kenan. Akwai kuma ribal fadl, riba irin ta fifiko. Ba ni doya, ba ni doya guda ɗaya, ‘yar Jalingo misali, mu ambaci inda aka fi doya, ‘yar Lafiya misali, ‘yar Mina misali, ba na ake doya yawanci ba, amma barin baka ta Zaria ko Kano muna doya ne? Sai ka ce to amma ba ni ta Kano guda biyu. Doya doya ce. Shine ribal fadl, haramun. Amma abin da ya fi shahara shine riban nasi'a. Kun fahimce ni a taƙaice kenan fa. Da riba da caca duk ɗaya ne. ‘Yan Bet Niger me suke cin haramun suke yi? Bet Niger. A yi betting ko a yi ƙungiyar ƙwallon ƙafa a La Liga, Barcelona, Real za su ci, a ƙarya ne, namu za su ci. To wanda ya ci ga kuɗi. Me kuke riba kuke ci haramun ne. Kuna cin wuta wallahi al'azim. Sannan kuma ku yi a cikin watan Ramadan saboda an mai da ku ba ku da tunani. Watan Ramadan za a kawo tsiya a sa ciki, la ilaha illallah. Araftum? To waɗannan abubuwan kenan mu ƙarisa hadisin saboda ba mu kai ga ainihin gaɓar ba ko? Abubuwa nawa masu halakar da mutum? Na farko, na biyu, na uku, na huɗu, madalla. Sai na biyar, wa aklu malil yatim, cin dukiyar maraya. A wannan hadisi nawa kenan? Waye maraya? Ɗan da aka haife shi uban shi ya mutu bai balaga ba. Maraya ba maganar maraci ta ɓangaren uwa. Kun fahimce ni ko? To ko kuma bai kai shekarun balaga ba. Sannan ka ci dukiyar shi. Akwai wanda muka samu labari sai bi filaye, kun san rigima fili yau. Sace na marayun ci da Allah babu komai ko karɓa kawai aje kotu kawai. Ok, yi amfani da ƙarfinka. Inna Allah kana aliyan kabira, Allah ya fi ƙarfinka. Masu cin kayan marayu za a kai su wuta su soyu. To kaga an ambaci cin dukiyar maraya cikin laifuka guda nawa? Bakwai. Nawa kenan? Biyar ne, biyar ne, biyar ne. Na shida, shi daidai da ayar. Wattawalli yawma zahaf, aya ce zahfan, da kuma shafawa a tako loton matsatsa. To shine magana. Attawalli zurawa da gudu shine shafawa a tako. Naka ce wani ya shafa a tako ya zura da gudu. Ba a tako ya gudu ba? Loto kuma lokacin matsatsa gaba da gaba. To duk wanda ya juya da baya ya shafa a taku loton matsatsa kuma haramun ne, yana cikin laifuka guda shida a cikin wannan hadisi. An samu nawa kenan? Na bakwai sai ce wa qadhful muhsanatil ghafilat. Kaga mataye masu mutunci da hijabi kace kai da Allah ka kare ta karuwa ce. Ai mazinaciya ce. A'a, mace da mutunci da kamun kai, kaddara ita ce ma waye ce ka faɗa. Balantana mumina ka jefa kanka cikin halaka wallahi. Ka kiyaye ka ga mace mana ka ce ai lalatacciya ce. Kai ne lalataccen ɗiban fari. Annabi ya ce ku nisanci waɗannan. Kun ga ai faɗe su ko a cikin Bukhari da Muslim. Ku riƙe hadisin nan da kyau. Da Allah ku karanta. Ijtanibu as-sab'a al-mubiqati. Qulna, ji sahabbai kenan sai muka ce, wama hunna ya Rasulullah? Qala ashirku billah was-sihru wa qatlu an-nafsi allati harrama Allah illa bil haqqi wa aklu ar-riba wa aklu mal al-yatim wa tawalli yawm az-zahfi wa qadhfu al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati. Kun ji wannan hadisi kenan wanda ke magana kan hatsarin wato abubuwan nan guda nawa? Guda ainihin bakwai. To kaga ina mahallin shaɗin abu na nawa? Abu na nawa? Da ya ce wa tawalli. To shine Allah ta'ala ya ce idza laqitumul ladhina kafaru zahfan yawma zahf. Nace zahf shine mai gaba da gaba. At-tawalli shafawa ataku loton matsatsa. To haramun ne wanda ya haka mun ji sakamakon shi Kuma Allah ta'ala ya ce sai dai wanda zai shafa a taku saboda dalili biyu. Me da me? Mutaharrifan kamar me kenan? Technical, tactical withdrawal. An gane ko? Kamar ja da baya ba tsoro ba ne. To shi wannan ba shafa a taku ba ne. Aw mutahayyizan ila fi'atin, ko kuma ka kaima wani ainihin yanki na sojoji agaji, wani je ka can, to wannan ba laifi ne. Amma ka dafa kai ka ruga da gudu, la la la, haramun ne. Wanda ya haka ya koma da fishi daga Ubangiji, ko makoman shi jahannama, tir da makoma. Allah ka kiyashe mu. Ci gaba.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى.
Ya salam.
وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم.
Zalikum.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Falam taqtuluhum, ai ba ku ba ne kuka kashe kafirai a yaƙin Badar. Ku fa 313, su kuma 1000 plus. Falam taqtulu, ba ku ba ne. Waye aikin? Walakin Allah qatalahum. Allah shi ya gama da su. Kaji fa? Ɗaya kenan. Sai kuma ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Ka san annabi abin da sai ya ɗibi ƙasa sai ya watsa musu. Dukkanin sai Allah ya kai ƙasan idanun suka fara masu kai masu ke. Aka gama da sakar karo. Allah ya ce da ka ɗebi ƙasan ba kai ke jefa ba, mu muka yi jefa. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah. To shine sai aka samu ƴan tsibbu, wai bari a baka maganin kau da idon mutane, bari mu baka lakanin wa ma ramaita idh ramaita. Ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Ba dan haka Allah ya Qur'ani ba. Ku kiyaye mai da Qur'ani hanyar kamar cin abinci da shi. Eh, ai ka zo za baka lakani, ai yariyan nan in ta ganka sai ta soka ko da ba ta so. Eh, wai za baka wala qaitu alayka mahabbatan minni. Wallahi suna cutar da addini fa. Sai ce mahabbatan ɗin nan, wannan mai aran ka buɗe ta katotuwa ka sa sunanta. Ba ina faɗa ku yi ba ne, ku ji sharri ne misali. A'udhu billah. Sun daɗe suna cutar da addini, ko ba haka Allah saukar da Qur'ani. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Allah shine yayi jifa din, waliyubliyal mu'minina min bala'an hasana. Saboda Allah ya jarrabi mu'minai daga gare shi jarrabawa mai kyau. Inna Allah, lalle Allah, sami'un, mai ji ne, alimun, masani. Zalikum, haka din dan ku sani, wa anna Allah muhinu kaidil kafirin. Allah shine mai raunana, shine muhin, mai weakening. Allah shi ke raunana kaidi irin na kafirai. In tastaftihu.
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين.
In tastaftihu faqad ja'akum al-fath. Idan har kuka nemi nasara daga Ubangiji fa ai nasara ta zo muku ai. Wato ainihin su kafirai kenan. Ba kun ci ajiya yake mutu an yi. An gane ko? Wa in tantahu fa khair lakum. Siyakin ayar kafirai ne suna ganin aje a kwafsa za su samu galaba. Sai kun ga fatahu din ai. Kamar a ce ana musu izgilanci ne. Ba ka ci ai faɗa ba eh, ai kai nasara a faɗan ko? Kuma ka san an kayar da kai. Ya zama satirical. In tastaftihu shiken faqatan al-fath. Sai Allah ce wa in tantahu, inda za ku hannu ku bar abin da kuke na ƙaryata Allah da annabin Allah, fa huwa khairul lakum, shi fi muku alkhairi. Wa in ta'udu na'ud, In kun koma zuwa ga kafirci, za mu koma zuwa ga lallasa ku da gamawa da ku. Walan tughni ankum fi'atukum shay'a. Jama'ar ku da ƴan yanamu yanamu ku zo mu je ɗinku ba za su yi muku maganin komai ba, walau kasrat, ko da kuna da yawa. Wa anna Allah ma'al mu'minin. Allah a har kullum yana tare da mu'mini. Allah muna roƙon kasance ku tare da mu a kowane lokaci. Aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Na'am.
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa duk lokacin da kaji Allah ƙara mai yadda ya ce duk lokacin da kaji Allah ya ce alladhina amanu, in kaji Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ce to ka ara kunninka, saboda wanda yi ka ne yake kiranka, kuma ya kira ka da suna na mutuntawa. Amanu ya ce, kuma kake na baya ga imani. Qur'ani baya kiran mu da sunan kabila, bai ce ya ayyuhal Hausa ba, ko ayyuhal Arab, la, ba magana kabila ake ba. Inna akramakum illa atqakum inna alimun khabir. Sai kira mu da suna na mutuntawa, ya ayyuhal ladina amanu. Sai ce in ka ji wannan to Allah yana kiranka, ko dai zai umarce ka ne to ka bi umarnin, ko zai hana ka ne to ka hannu. To bari mu ji menene a nan. Ya ayyuhal ladina amanu, haka ayat take ko?
Na'am. Ati'u Allah.
Ya ku waɗanda suka yi imani, kadara sai muka ce labbaika ya Allah, mu ɗauka mun amsa ko? To ku ji umarni ne ko hani? Sai ce ati'u Allah wa rasulahu. Umarni ne, ku bi Allah da manzon shi. Shiwa to wane ne manzo? Me ma'anan manzon Allah? Suka ce, ku ji da kyau, suka ce gaskata shi cikin duk abin da ya faɗa, yi mai ɗa'a kan abin da ya umarta. An gane ko? Kuma kar a bauta wa Allah sai da abin da ya shar'anta, a kuma nesanci abin da ya hana. Waɗannan kamfanin huɗu ku riƙe su, suke tabbatar maka kayi imani. Ta'atuhu fi ma amara, wa tasdiquhu fi ma akhbar, wa me ma wa zajar, wa alla yu'badu illa bi ama bima amara. Waɗannan guda huɗu. To ku bi Allah, ku bi kuma manzon Allah. A yau aka ce manzon Allah, ba wanda ake nufi sai Muhammad bin Abdullah. Tare da Annabi Musa manzo ne, amma ba zamanin annabi shine sahibu zama, akhiru zaman. So da ka ce manzon Allah, duniya ba su kallon kowa in ba shi ba. Arabtum? Yawwa. Kamar kai ne a Najeriya in ka ce shugaban kasa, kana hangen Kenya ne ko Uganda? Saboda ba kasarsa ba ne. To misalin haka ne, amma annabi ya wuce wannan, alayhi salatu wassalam. Sai Allah ce ku bi Allah da manzon shi. To kaga kenan ya ce Allah ko dai zai baka umarni ne ko zai hana ka. To a nan menene? Ku bi Allah da manzon shi. To gaba kuma sai ce wala tawallau anhu wa antum tasma'un. Kar ku kawar da kai gaba da shi. To nan kuma menene? Hani. To kaga ayar ita kadai ta ƙunshi abu. Ko buga ta umarci al'amru wan nahy. Ina. To kaga maganar dan Mas'ud, wannan aya ta kunshe su gaba ɗaya. An ce ku bi Allah, ku bi manzon shi. Bin manzon Allah kuma shine duk abin da ya ce sai ka yarda da shi. Shi kadai ne zai yi magana ka ce ala ra's wal ayn. Ya tabbata ya faɗa shikenan. Ba sai na san hikima ba, amma ba shi ba kowaye. Duk girman malantakan malami sai ya tsaya sai ya bi Muhammadu Rasulullah. In ba ka ba ɓatacce ne. Masu zuwa da bid'a, ai akwai wani shehi, akwai kaza kaza, wannan bata ne. An gane ko? Balantana shedanin cewa Qur'ani zalla kawai. Muna ƙara jaddadawa ne, Dan ka san hadarin su da makircin su, dan amfani ake da su wasu ma sani. Allah ka kare mu. Sannan ya ce wala tawallau anhu, kar kau da kai gabarin shi fa. Imran ibn Husayn sahabi ne. Wata ran yana zaune sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi yana cewa al-haya'u min al-iman. Kunya imani ce. Sai wani ce eh to amma ai akwai rauni kuwa. Sai ce kai in ce da ke annabi ya ce ka ce wai kun karanta a magana wasu ce wallahi la ukallimuka abada, kar ka sake magana iya qiyamsa. Sai suka ce kai haƙuri ba munafiki ba, ai kaji kaji tawili yake. To mun za ce annabi ya ce kaga mutum yana wani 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 kuma yana da aure yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manufar shine a shigo da wasu da ake kira waliyai bayan an fake da annabi din, an fake da shi to sai a tallata wasu. Strategy ne, an gane? Ko mutum ne yana da kaya sabo yana son a sai shi, ko da ba shi da quality zai ce wannan ya fi kowanne kyau, saboda abin ya shiga kasuwa. Ya kama da haka. Saboda haka ku bi Allah ku bi manzo, wala tawallau an, kar ku juya baya ga barin shi fa wa antum tasma'un, bayan kuma kuna ji ana karanta muku wa ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu man yuti ar-rasula faqad ata Allah, ga sunan da yawa. Wala takunu, ka karanta ko?
Na'am.
Wala takunu kallazina qalu sami'na la yasma'un, kar ku zamanto kamar wanda suka ce mun ji alhali ba su ji ba. Sun ji ba su ji kamar ya. Ai akwai ji baka ji ba. Ashe ba ana nufin wai eh na ji ba, kai aiki da abin da ka ji? To kaga ka ji mahaifi ya gargaɗe ka bar kaza, ba ka ji maganar ba, amma baka ji ba. Kun gane jin guda biyu ko? Ya gani amma bai gani ba. Ya ga gaskiya sai kawai da ido. Bahaushe yakan maimaita misali yakan ce Allah in ka ba mu ka ba mu. Kun gane Hausa? In ka ba mu dukiya to ka ba mu zuciyar kashewa. Shine in ka ba mu kamar alal misali kenan. Saboda haka kar ku kasance kamar waɗanda suka ce mun ji wahum alhalisu la yasma'un, ba sa ji. Inna sharra dawab.
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
Na'am.
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Inna sharra dawab. Ɗaliban tajwidi, wace madda ce wannan? Inna sharra dawab. Wace madda ce? Asali ne ko far'i ne? Mu koma farko. Madda ne asali ko far'i? Ka tabbata kuna karanta tajwidi. Yi magana mana lokaci na tafiya. Madal far'i ne, jami'tu wani iri ne? Almaddu al-mufaqqalu al-kalimi. Madalla. Alif nawa? Shida ita yawa ko? Alif uku. Madda nawa? To ya ake gane madda? Inna sharra dawab. Ya kai shida? To wannan fa shi ake so ka kiyaye lokacin karatun Qur'ani. Shine warattil Qur'ana. Ina zaka ce inna sharra dawab ka wuce, sai mu ce la shay. Kuma kar ka yi wuce inna sharra dawab. Ba ina zaka? Kai kada ya wuce ainihin kirge guda shida. Araftum? Allah ta'ala ce inna sharra dawabi, mafi munin halitta mai turkudo a ban kasa, domin asalin addawa daga dabba ne. Suka ce addabatu kullu ma dabba ala wajhil ardi dabiba, duk abin da ke kai kawo a ban ƙasar dabba. Da haka suka ce mutum ma dabba ne, amma dabba mai hankali, ba abin nan misali. An gane? Shi za suke kiran takan yaƙi wai addabba, wai tana juyawa kamar mutum, tank. To Allah ta'ala ce mafi sharrin dabbobi a gun Ubangiji su ne asummu, kurame, albukumu, bebaye. Kurumtaka Ana danganta ta ga ina ne? Bebantaka fa, makanta fa, guda uku ne. To shine yakan ce summun bukumun ummi. To mafi munin halittu su ne abun Allah, su ne asummu, kurame, ba sa jin gaskiya, la yasma'u. Sannan albukumu, bebaye, ga gaskiya ba sa iya faɗinta, sai su shuru. An gane? Allazina, waɗanda la yaqilun, ba su da hankali. Don aka kore mutum hankali kuma, to kaga an kore mai komai. Allah ka tsare mu. Walau alima Allah fihim khairan, ai ka karanta ko?
Na'am.
Da Allah ya san suna da alkhairi, la asma'ahum, da ya jiyar da su. Walau asma'ahum, da ma ya jiyar da su, latawallaw wa hum mu'ridun, da sun juya da baya suna ainihin darewa suna barin annabin shi sallallahu alaihi wasallam. Aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wani sahabi ne ya ce in ka ja ka ka ara kunninka. Allah Ibnu ya ce yana kiranka ne da ɗayan biyu, ko dai in umarni ne kai ne, in hani ne kuma jami. To ga ya alladhina amanu ta biyu, ita ma mece ce? Ya ku masu imani, istajibu lillah, ku amsa kiran Allah. Me wannan? Walin rasul, da kiran manzo Allah. Kaga umarni ne. Idza da ya kira ku lima yuhyikum, zuwa ga abin da ke ba ku rayuwa. In aka ce Allah ya ce, annabi ya ce, to wannan ne hakikanin rayuwarka. Mumini raye ne da imani, ka gane ko? Shi kafiri mara imani ai matacce ne ai. Allah ba bai damu da dokokin shi kuma bai yi kanshi da kanshi. Ranar matacce ne ai. Shine yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrij mayyita. Allah ya fito da kamar wa? Wa da Ibrahim, Allah ya fito da shi daga Azar. Uban kafiri ne, kaga matacce ne, amma raye ne ta fuskaci da sha, amma matacce ne. Kuma yakan fitar da kuma raye still daga matacce daga mai rai. Kamar wa? Madalla, an gane karatun ko? To dan haka Allah ta'ala yake cewa in aka akwai abinci na gangar jiki, akwai abinci na ruhi. Abincin ruhi shine duk abin da zai kulla alaƙa tsakaninka da Allah. Abincin ruhi, spiritual diet, saboda zai ƙara kusata ka da Allah. Abincin ne da muke kira biological food, abinci na gangar jiki, Allah ce ka bar shi, ga wani abincin ruhi, saboda yana ƙara girmama ladanka aljanna. Kuma ayyaman ne ma'dudat, ba ce kai shekara guda a jarraka ba. Kuna fahimta ko? To dan haka ya ane sai ce idza da'akum lima yuhyikum, idan Allah ya kira ku ko annabin shi zuwa ga abin da rayuwarku ne a ciki. Wa alamu, ku sani, anna Allah, cewa Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Allah kan shiga tsakanin mutum da zuciyar shi. Kai suka ce lokacin da kake da dama ka bi Allah sai ka ƙi, to sai Allah ya sa iyaka, shiryar ta zo ka kasa samu. A'a, to shine Allah ya ce kuma da hankali fa. Allah ya hulu, yana sa iyaka tsakaninka da lokacin da zaka yi da'a, sai Allah ya ce ban ga dama ba. An baka dama, ga kuruciya, ga lokaci, ga dukiya, ka yi fatali da ko sai ajali ya zo. To shine Allah ke gargaɗin mu. Allah ya hulu, Yana sa kandagarki, yana sa badala tsakaninka da zuciyarka. Ga da aka kasa yi, me ya faru ne? An gamu da matsala ne. Inna lillahi wa inna. To shine Allah ke gargaɗin. Wa alamu, ku sani, ku sake jin fassara. Anna Allah, cewa Allah yahulu, yana sa iyaka, bainal mar'i, tsakanin mutum, wa qalbihi, da zuciyar shi. Wa annahu, cewa Allah kuma ku sani, ilaihi, zuwa gare shi ne tosharun ake tada. Alam wannan aya in ka kalle ta. Ya ayyuhal ladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allah yahulu, har zuwa ƙarshe. Sai ka kalli ayar da kyau ka ga to wai ina ne ka samu kasawa. A azumin nan da kake yi, me kai na taɓa darajar azumi? Ka yi gulmace-gulmace? Yana taɓa azumi. Yawwa. Ka yi ghiba? Ido ka saki ido zuwa ga abin da bai halatta ba. Yana taɓa darajar azumi. Ka ɗora hannu kan abin da ba naka ba. Amma kuma sai ka tambayi kanka wani aikin kirki ka yi. Misali, ka raka gawa zuwa rami? Misali, ka wanke gawa, ka sallace ta? Ka kai ma iyaye ɗa'a? An tafi gyaran makabarta da kai? Na ba da misali. Ka taimaka farashin kaya an saukar da su saboda mutane su samu sauƙi a watan Ramadan? Ka ba mai azumi ko da fiye wata? Misali fa, ga sunan aikin kirki birjik. Idan ba a yi ba to ka sani Allah kan sa iyaka tsakanin mutum da zuciyar shi. Kana son abu, too late, lokaci ya wuce. Dan ka sani komai na da lokaci. Kuma ku sani zuwa ga Allah ake tashi. Wattaqu fitna.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Wattaqu fitnatan, kuma ji tsoron fitina. Fitina, in ka ce fitina a Ƙur'ani takan zo a ma'anoni da yawa. Fitina takan zo ana nufin fitinar soyayya tsakanin mutum da fitina ce. Ga mutum kamar hankalinsa ya taɓa saboda mace, fitina. Akwai fitina ta kuɗi, shi sai ya kuɗi ko ta kowace hanya, kar ka kawo mishi wani haram. Kuɗin ya zo ya tuba daga baya. Fitina ce. Ai akwai ai. Fitintunu? To babbar fitina shirka. Allah kuwa. Shi yasa ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Shirka kenan. Kuma daga cikin fitina a jefi mutum da karkacewar zuciya zuwa ga bata. Shi yasa muke ta rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh. Kaga bid'a fitina ce. Duk abin da zaka sauka daga sunnar annabi fitina ce. To generally kuma da fitina irin ta yaƙi yaƙi duk fitina. Allah ta'ala ce ku ji tsoron wata fitina. La tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. In ta zo ba ta tsayawa akan waɗanda suka jangolo ta kawai. Sai haka ne. Yanzu kaddara yaƙi yaƙi, Allah ya kiyaye. In kaga yaƙin da ya cinye gidaddaji, malam ya ce ai kamar gobara ce. Gobara ita wuta takan fara ne daga ƙyastu na ashana. Da ruwan ƙwanƙwala ce sai ka kashe ta. Amma in ka bari ta zama ta girma fa, ruwan tanka sai ka kashe ta. Haka ne? Yawa. Wuta in ta tashi da ruwan kofi sai ka kashe, amma sai kai sakaci aka rora ta sai ga tanka ya kasa. Misali. Yanzu ka ɗauki abin da ya faru a kasuwar Sabon Gari ko Singa ne, Allah ya tsayar da wannan fitina. Ai aka ce da mu in ka ga motocin kwana-kwana suna kai. To ma asalin fitinar ɗaya kaɗan ce. Kila ba a lura wani yake cewa malam yana bayani ne, ya ce wallahi mu da muke harkar sola ɗin shi yake gano. Ya ce daga cikin abu ina faɗa saboda kila masu sola su kiyaye, kiyayewa dai Allah ne. Ya ce wani lokaci za ka iska ko solar ta yi datti ba a wanke ba. Masani ne yana da ilimi, ba zan mushi musu ba, don fagen shi. To nan kan taimaka wajen haifar da magobara. Ko wasu daga ciki sun kakkarye, ko ba ku sani ba.
Ko a haɗa tsofaffi da sababbi. Sai na ji maganar baƙuwa ya ce yana faru. Ko ka iske kana da sola ɗin kaga sai kaga fitilar tana far ɗin a ce chalk ne ko? Ko ba yana faruwa? Sai suke cewa wai ai chalk ɗin wutan na koma zuwa ga ainihin inverter sai ta lalata shi. Zai iya haifar da kuma gobara abin da ya kamata. To abu ne da ya zo a zamani mai amfani kuma da matsala. Sai mai da hankali. Ko a baya fitilar a ci balbal ba tana da hatsari ba? Da kendir fa ake kunna a yi bacci. Annabi ya hana ka kwanta ka yi bacci da fitila kuma. Ko wutar lantarki ne ka kashe. Dan lokacin da za a turo wutan da yawa watt ɗin sai ga ka kashe maka baka sa abin da zaka kana ta bacci. Allah ka kare mai Allah. Daina. To fitina kenan a faɗaɗe. Ku tsoraci fitina wadda la tusibanna alladhina zalamu khassa. Ba ta samar, ba ta tsaya akan waɗanda suka jangalo ta khassa a karan kansu. Sai ta yana so ka ji ta je ga wasu. Wa'lamu ku sani anna Allah cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shadidul iqab. Mai tsananin hukuma ne. Na'udhu billahi min iqabillah. Nas'aluhu rahmatahu innahu waliyyu dhalika wal qadir alayh. Allah ya samu dace. Allah ya taimake mu. Addu'ar da muka karanta jiya kun haddace ta? Allahumma inni a'udhu bika min al-khawfi illa wa min al-faqri illa wa min al-dhulli illa wa min ar-raja. Ina son ku haddace addu'o'i ne kafin majalisin tafsiri ya kare ku riƙe addu'o'i da yawa. Ku ƙara ɗaya. Kowa ya ce Allahumma ahyina masturin wa amittana masturin wahshurna masturin wa adkhilna aljannata masturin ya sittir. Kun haddace ma'ana Ubangiji karaya mu cikin sutura. In Allah ya rufa maka sutura, ai magana ta kare. Tufafinka ba zai yabu ba sab. Ko da mugu ya tsaya sai dai a gan shi ashe shine tsirara ɗin. To ka dinga faɗin wannan. Allahumma ahyina masturin. Allah ka raya mu a suturce. Wa amittana masturin. Ka kashe mu cikin sutura. Kada wani ya ga wallan mu. Very essential. Muhimmin addu'a. Wahshurna masturin. Ka fidda mu daga kabari cikin sutura. Wa adkhil jannata masturin. Ka kai mu cikin sutura. Suka ce daga cikin sutura din sai Allah ya ce bawa na ga kiyama ta tsaya. Ka saba min lokaci kaza amma ban tona asirin ka ba. Ce sutura ta ce. To yau ma zan maka hisabi babu wanda ya sani daga ni sai kai. Ya Allah. Riƙe addu'ar nan? Faɗa ne. Wa adkhil aljannata. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، يا أرحم الراحمين. Allah muna ƙara addu'a, Allah ka ji kan Muhammadu Amin, Allah ka ji kan Amin Abdul Qadir, Allah ka ji kan mamatan mu gaba ɗaya. Ya Allah ka sa ya huta, Allah ka sanya kabarinsa dausayin aljanna, Allah ka nauyaya mizanin iyayen shi da wannan mutuwa ta shi. Domin idan Allah ya karɓa maka abin da kake so kai haƙuri, to kana da babban lada ga Ubangiji. To Allah ya ba su wannan ladan, ya ba mu gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Nake so maganin ulcer ɗin nan wanda suka zo last year.
Bara suka zo mana masu ba da maganin ulcer kyauta a masjidin sahaba, bara sun ba da magunguna, to bana ma sun zo.
Umar, Umar.
To amma ko da za a ji a kaza suna da ka'idodi wa domin kila sai sun ga takarda daga likita ko sai su karɓa. Subhanallah, Ba ulcer ke gare su ba.